Assalamu alaikum mai sauraro, barkamu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar da ta saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. Ga kanun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce yana fatan ɓullo da sabuwar ma'aikatar dabbobi zai kawo ƙarshen rikicin tsawon shekaru tsakanin manoma da makiyaya. Haka zalika, Kotun Ƙolin Najeriya ta haramta wa gwamnonin jihohin ƙasar rushe zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi a faɗin ƙasar. Sojojin Isra'ila sun buƙaci mazauna birnin Gaza su fice daga yankin kudancin zuwa tsakiyar zirin Gaza yayin da suke ci gaba da kai hare-hare a arewacin yankin. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Tinubu ya ce yana fatan ɓullo da sabuwar ma'aikata zai kawo ƙarshen rikice-rikice da aka kwashe tsawon shekaru ana samu tsakanin manoma da makiyaya. Shugaba Tinubu ya ƙara da cewa, mutane na cewa za a jima ba a kawo ƙarshen matsalar ba, amma ni na ce za a magance ta nan ba da jimawa ba. Da dama daga cikinku sun san yadda za a magance matsalar domin ciyar da ƙasarmu gaba, in ji Shugaba Tinubu. Ya ƙara da cewa idan Najeriya na son cin gajiyar kiwon dabbobi da take yi, dole ne ƙasar ta yi yunƙurin magance matsalar da ɓangarorin ke fuskanta na tsawon shekaru. Shugaban ya kuma ce gwamnatin tarayya za ta amince da samar wa makiyaya filayen kiwo domin tabbatar da samun zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninsu da manoma. Yayin da Shugaba Tinubu zai jagoranci kwamitin sauye-sauyen kiwon dabbobi, tsohon shugaban hukumar zaɓen ƙasar, Farfesa Attahiru Jega, zai kasance mataimakin shugaban kwamitin. Ana sa ran kwamitin zai samar da wasu dabaru da za su inganta zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya domin inganta tsaro da tattalin arzikin ƙasan. Matakin Tinubu na zuwa ne a wata 10 bayan amincewa da kafa kwamitin shugaban ƙasa don magance rikice-rikicen manoma da makiyaya tare da inganta kiwon dabbobi da samar da madara. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Saudiyya ta bayyana buƙatar sayen nama tan 2,000 da kuma tan miliyan 1 na waken suya daga Najeriya, yayin da ƙasar ke son ƙarfafa cinikayya domin samun daloli. Ministan noman ƙasar Abubakar Yari ya ce Saudiyya ta amince da buƙatar ne bayan ziyarar da ministan na noma na ƙasarta ya kawo a Najeriya. Najeriya ta daɗe tana neman rage dogaro da arzikin man fetur zuwa wasu fannoni da za su taimakawa tattalin arzikin ƙasar. Kotun Ƙoli ta hana gwamnonin Najeriya rusa shugabannin ƙananan hukumomi. A hukuncin da ta yanke a ranar Alhamis, kotun ta ce rusa zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasar. Ministan Shari'ar ƙasar ne ya shigar da ƙara a gaban kotun a madadin gwamnatin tarayya, inda ya buƙaci kotun ta hana gwamnonin jihohin rusa zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi. Tun da farko gwamnonin jihohin ƙasar 36 sun nuna adawa da ƙarar da gwamnatin tarayya ta shigar. Sojojin Isra'ila sun buƙaci mazauna birnin Gaza su fice daga yankin kudancin zuwa zirin Gaza, yayin da suke ci gaba da kai hare-hare a arewacin yankin. Wasu takardu da jirgin sama ya sako cikin birnin sun buƙaci dukkan waɗanda ke zama a birnin Gaza su bar wurin da suka kira sansanin yaƙi mai haɗari ta hanyar bin wasu tituna biyu da suke cewa titunan masu kariya ne ba tare da jin raunuka ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwarta kan umarnin barin birnin da aka bayar, kasancewar wannan ne karo na biyu da aka buƙaci hakan tun fara yaƙin, inda ake buƙatar kowa ya fice. Cikin mako 2 da suka gabata ne sojojin Isra'ila suka ƙara kunna kai cikin unguwanni da dama, inda suke ganin a nan ne mayaƙan Hamas da ƙungiyoyin Falasɗinawa masu iƙirarin jihadi ke taruwa tun farkon shekarar nan. Ƙungiyar Hamas ta ce sake ƙaddamar da hare-haren a birnin Gaza barazana ne ga tattaunawar sulhu da aka fara a ranar Laraba a Qatar domin tsagaita wuta da kuma batun sakin Isra'ilawan da take garkuwa da su. Shugabannin hukumomin leƙen asirin ƙasashen Amurka, Masar, Isra'ila da Firaministan Qatar na daga cikin masu halartar taron sulhun. Wani babban jami'in Hamas, Hussein Badran, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran na AFP cewa Isra'ila na ƙoƙarin sake matsi kan yarjejeniyar ta hanyar kai hare-hare da ɗaiɗaita Falasɗinawa tare da aikata kisan kiyashi.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tabbatar da goyon bayan Isra'ila kan cimma yarjejeniyar matuƙar ba a saɓa wa ƙa'idojinta ba. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka domin samun bidiyonmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da take kawo muku dukkan abin da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen waje. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan shine karonka na farko da ka fara kallon wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryenmu na Kunnen Kanawa.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.